Wannan ayat, wasu malamai sun ce na farko tana nufin cewa maza aka yi ma magana akan hijabi. Kun ga hijabi sai aka ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, ka ce ma matanka da 'ya'yanka mata da matan muminai, domin ya nuna cewa namiji shi ake wa magana game da hijabin mata tai. Duk da ita wajibi ne ta saka, to amma shi ya kamata a ce ya kula ta saka, ya kula 'yar shi ta saka. 'Ya'ya mata da ke fita waje babu hijabi, matan aure da ke fita waje babu hijabi suna da laifi, kuma mazansu suna da laifi, iyayensu suna da laifi. Domin me? Domin da Allah zai magana hijabi sai ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika, ya kai annabi ka ce matayenka da 'ya'yanka mata. Kaga namijin shi aka wa magana yayi ma mata ne magana. Ya kai miji ka wa matanka magana, ya kai uba ka wa 'ya'yanka magana. Wasu malamai sun ce don shi Allah ya ce wani sa'il mu'minina, bai ce wani sa'il mu'minati ba. Da an ce nisa'il mu'minati da su matan ake magana da su, amma domin a nuna yanzu kai mai gida kai aka magana da kai, kai miji kai aka magana da kai, sai aka ce matan muminai, domin ku muminan ku ake magana da ku, ku tabbata cewa matan ku sun saka hijabi. Don haka wajibi ne ga mai gida ya kula cewa ɗiyata in za ta fita za ta fita da hijabi. Wajibi ne ga miji ya kula cewa in mata ta za ta fita za ta fita da hijabi. Ba a son miji ya kasance da youth wanda baya da kishi, da youth baya shiga aljanna. Mutum ya kasance cewa mata ta duk yadda ta fita bai damu ba. Wani ma shi ke ce ma mata ta ta fita babu hijabi, wai ta ɗarme jikinta domin a ga mai kyau yake aure. Akwai wanda ke ce ma ɗiya shi haka. Akwai ɗiyar da ke cewa ban yadda in tafi inda babana da hijabi. Da labari aka bani da sai in ce kai wannan labarin ya inganta, ni gani da kaina. Yarinya tana saye da hijabi, za ta je ta wa babanta magana, sai ta ce to bari in cire hijabi, in babana ya ganin da hijabi faɗa ya kai min. Don Allah ji wannan lalacewar. In babanta ya ganta da hijabi faɗa ya kai mata. Babanta ya sun ta sa tufafi matsatsi ko ta sa tufafi faɗa yake da ce ta sa hijabi. Kaga akwai matsala. To da kai ake ya kai babanta. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Wannan lalacewar ta yi yawa. Akwai waɗanda game da matansu haka ne, sun yi kuskure, amma dai bai kai lalacewa game da kamar ɗiyarka ba. Ya ce kana son ɗiyarka ta dinga sa ɗamammin kaya, baka son ɗiyarka ta sa hijabi, ya zama issue. Akwai waɗanda in sun aurar da 'ya'yansu wani gidaje suna faɗa kada a bari 'ya'yansu sa hijabi, don me za a ce 'yarshi ta sa hijabi a wannan gidan? Kaga duk wannan kuskure ne. Wasu kuma ga 'ya'yansu, wasu kuma ga matansu, ba daidai ba ne. Don shi Allah ya kira ya ce wani sa'il mu'minina, bai ce wani sa'il mu'minati ba, da na matan muminai, domin a jawo hankalin muminan su da yake lamarin yana ga hannunsu, ya zan cewa kowa ya kula da cewa wadda a ƙasa ne ta sa hijabi. Don shi Sheikh Muhammad Misal Uthaymin ya ce wa qawluhu ta'ala wa nisa'il mu'minina yashmalu zawjatil mu'minina, yana ƙunsan matan muminai. Wa minal mu'mini wa manil mu'minina alaihinna wilaya, da duk wa'inda muminai ke jibinta al'amarinsu, minal banati na 'ya'yansu mata, wal akhwati da 'yan uwansu mata, wal ammati da gwaggwanninsu mata, wal khalati ko kuma da innoninsu mata, wal khalati da gwaggwanninsu mata, wal ummahati da iyayensu mata, wa gairi zalika da sabanin wannan. Don haka ko mahaifiyarka kaga za ta yi ta babu hijabi, kana cewa mama ki sa hijabi, saboda Allah ya ce wani sa'il mu'minina, mu aka wa magana cewa mu muku magana ki sa hijabi. Haka gwaggonka da innaka, haka kanwarka da yakka, da duk wata mata da a ƙasanka kai namiji, to in kaga za ta fita babu hijabi ƙasan wani sa'il mu'minina, to wajibi ne kai mata magana ka ce ta sa hijabi. Gare ka Allah ya sa tarbiyyarsu.